Ƙaddamar da wannan makaranta ta ilimi mai zurfi na aikin soja ko kuma makarantar yaƙi wani babban ci gaba ne da aka samu a fannin horo na manyan sojoji a ƙasar ta Nijar, wanda ta hanyar wannan makaranta za a samu dukkanin cikamakin horo da zai sa a zama cikakken babban soja. Kuma makaranta ce da a halin yanzu ta buɗe ƙofofinta da ɗalibai kimanin 26 da suka haɗa da manyan sojoji da kuma manyan jami'an gwamnati na fararen hula. Manjo Kanal Ahmadu Jibo Barti shine ya wakilci ministan tsaron ƙasar ta Nijar yayin ƙaddamar da wannan makaranta.
Cette école est le fruit de la ferme volonté.
Ya ce wannan makaranta dai ta tabbata ne sakamakon cikakken goyon baya da jajircewa ta shugaban ƙasa kuma babban kwamanda na sojoji na ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Makaranta ce da ta kumshi kayayyakin da suka dace a fannin horas da manyan sojoji, wanda za mu iya cewa na cike gibi ko cikamakin horon da ake baiwa manyan sojoji da sauran jami'an tsaro a mataki na ƙarshe na horon manyan sojoji, domin kasancewa cikin tafiyar zamani da a kulle yau ake samun ci gaba a fanni na aikin soja, wanda ta kamata mu rinka la'akari da shi don kare muradun ƙasar mu.
Préserver les intérêts vitaux de notre pays.
Sannan a hankali dai, tunda Nijar ta shiga wani sabon tafarki na samun cikakken mulkin kai a fannoni da dama, tun dai ake kallon buɗa wannan makaranta ta ilimi mai zurfi ta soja a matsayin wani mataki na kaucewa yawan dogaro na zuwa wasu ƙasashe domin samun irin wannan horo. Manjo Kanal Rafiu Kulibali shine babban kwamandan wannan makaranta ta yaƙi ta Jamhuriyar Nijar.
La vocation de l'école de guerre est de préparer.
Ya ce aikin wannan makaranta shine na ta horas da manyan sojoji ta yadda za su iya jagorancin babbar runduna ta soji, sannan su iya ɗaukan babban nauyi na tafiyar da aikin cibiyar sojoji ta ƙasa ko jagoranci a matsayin babban darakta ko kuma duk wani irin mukami a cikin aikin soja inda ake tattauna batun siyasar tsaron ƙasa. Ta sabili da haka, wannan makaranta ta yaƙi za ta ba da ƙarfi ne wajen koyar da dukkanin dabaru na yaƙi da sauran hanyoyi na baiwa ƙasa cikakken tsaro. Don haka sojojin da wannan makaranta za ta yaye to za su kasance sun iya aiwatar da duk wasu ayyuka da ake buƙata na fuskar tsaro.
Au niveau opératif ou stratégique.
Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Farfesa Dikko Abdulrahman, masani kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci a Jamhuriyar Nijar, ya ce a nashi gani buɗe wannan makaranta wata babbar dama ce ga sojojin na Nijar da ma sauran ƙasashe a mannan ƙasar ta Nijar.
Musamman a wannan yanayi da muke ciki na ta'addanci, inda sojojinmu ana nuna cewa suna buƙatar horo mai zurfi kuma da kayan aiki wanda ya kamata a basu saboda su kare al'umma da kayan al'umma gaba ɗaya. Tun da can shekarun baya duka wannan horon ana ba da shi ne a ƙasashen Turai, musamman a ƙasar Horanshi. Kenan dama ce gwamnati ya ba ƙasar Nijar gaba ɗaya da musamman sojin Nijar saboda su samu horo wanda za su yi aikin su cikin fasaha da kuma nasara gaba ɗaya.
Baya ma ga manyan sojoji na ƙasar ta Nijar, wannan makaranta ta horon manyan jami'an tsaro da ma sauran manyan jami'an gwamnati a fannin harkoki na tsaro da dubarun yaƙi ka iya karɓar ɗalibai sojoji na ƙasashe a manyan ƙasar ta Nijar